Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Wasu Matan, wanda marubuciya Zainab Sardauna ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda insha Allahu zan yi ƙoƙari na yi magana da shi kamar yadda kuka ce, in ya so idan ya fi son a je kotun sai a je. Amma ya san waɗannan abubuwan yana da mahimmanci, ba wai ya ji su a sama ba, can kotun haka ne. Yanzu zan yi magana da shi maƙocin namu, mijin ƙanwarsa, domin ba ni da lambarsa kuma dare ya yi. In ya so ya fara masa maganar kafin na je can gobe, hakan ma ya yi. Allah ya taimaka ya sassauta wannan al'amarin. Amin ya Allah. Kamar yadda Abban Kabir ya ce haka ya je har gidan su Mama Karima, ya saka aka yi masa sallama da mai gidan. A lokacin Abban Ramlat yana tare da Mama Karima. Bayan ya fito suka gaisa da Alhaji Sa'id, sannan suka zauna a saman kujerun da Ramlat ta aza musu a nan gurin da Abbanta yake fakin motarsa. Kamar dai lokacin da ya fara tuntuɓarsa game da auren Kabir da Aliya, haka ma yanzu suka yi magana ta fahimta a tsakaninsu. Dama an ce maza sun fi mata hankali. Sai a wannan lokacin ma Abban Ramlat ya san cewar Karima ta je kotu domin bata gaya masa ba. Sun ɗau lokaci suna magana har kiran Baffa Abban Ramlat ya yi, aka ɗan yi magana da shi, ƙarshe aka aje za a haɗu a gaban Baffa a gobe domin a sulhunta wannan al'amarin. Dama can maganar ba ta waya ba ce. Sallama Alhaji Sa'id ya musu ya wuce gidansa, har a ransa yana ƙara jin mutanen suna ƙara shiga ransa. Suna da sauƙin kai da fahimta. Bayan ya yi tafiyarsa ma Abban Ramlat sun ɗau lokaci suna waya da Baffa kafin suka yi sallama. Cikin gidan ya shiga tare da kujerun. Tambayarsa Mama Karima ke yi, wane baƙo ne haka ya tsayar da shi cikin sanyi a waje tsawon wannan lokacin? Buɗar bakinsa sai ya ce, dama kina tambaya ta ne game da baƙi idan na yi? A'a, kawai dai yau ne na ji ina ra'ayin tambaya. Ok, to ba ki san shi ba. Washegari ko da 10 ta yi ya saka ta shirya, ya ce mata fita za su yi. Da ta tambaye shi ina za su, sai ya ce mata ta saka ido za ta gani. Inna Saude. Inna Saude iyayen kula da lokaci. Kan matsuwar da ta yi da zuwan kotun nan tun lokaci bai yi ba ta shirya. Baffa ya ce bai san zancen ba, ba inda za ta a yau. Dama ta san sai an yi ɗauki ba daɗi game da fitar tata. Tun da ta ga ya yi zamansa a gida bai da niyyar fita, ita kuma yau ba ta ganin akwai wanda ya isa ya hana ta zuwa kotun nan. Sai ta nuna wa Karima cewar ta fi ƙarfinta. Tsaya ɓata lokacinta a kan Aliya da har za ta shirya ansar gaisuwarta a kan ƙarya. A ƙofar gidan Malam Yusuf Abban Ramlat ya faka motarsa, da kallo Mama Karima ta bi shi ganin gurin da ya kawo ta. Gidan Yaya Yusuf ne fa, me za mu yi a ciki? Na sani, idan muka shiga za ki gani. Ni fa ban gane wa wannan abun naka ba, Abban Ram. Maganar tata ce ta maƙale a lokacin da idanuwanta suka yi tozali da Maryama. Wani irin faɗuwa gabanta ya yi har sai da ta dafe saitin zuciyarta. Cikin tsoro, mamaki, al'ajabi da kokwanto take bin sikirin ɗin wayarta da kallo. Sam ta kasa gaskata abin da idanuwanta suka gane mata. Miƙewa tsaye ta yi tana murza idanuwanta domin ta tabbatar da abin da take gani. Cikin wata irin murya da ƙara ta ƙwala wa mahaifiyarta kira. Umma! Umma! Lafiya kike ƙwala min kira haka shalele, me ya faru? Komai ma ya faru Umma, komai ya faru wallahi. Ban fahimci maganarki ba Maryama, ki min dalla-dalla yanda zan fahimta. Miƙa wa Hajiya Hauwa wayar tata ta yi domin ta ga abin da yake ciki. Ita kanta Hauwar ba ƙaramin faɗuwa gabanta ya yi ba a lokacin da idanuwanta suka mata tozali da hoton Kabir a tsaye ras cikin ƙoshin lafiya. Ita ma kasa yadda da abin da ta gani ta yi, sai da ta ga bidiyonsa yana tafiya har da magana ma sannan. Da gaske ne abin da idanuwana suka ganar min Shalele? Ko dai tsaffin hotunansa ne? Na kasa yadda Umma. Ta ya hakan ta faru? Yaushe ya samu lafiya ban sani ba? Wa ya karya asirin jikinsa? Shi ne abin da yake cikin raina Maryama. Tsaya ma, wa ya turo miki wannan hoton? Wallahi wata maƙociyata ce ta kira ni tana taya ni murna. Wai ashe mijina ya samu lafiya, shi ne ko na sanar musu. Me kika ce mata? Me zan ce mata mana Umma? Kawai dariya maganarta ta bani saboda na san ba mai iya karya asirin idan ba mu ba.
Ta je gidan iyayenta ne ta haɗu da shi a bakin titi, shi ne fa da ta ga ban yarda ba ta ɗauko min hotonsa har ma da bidiyon da kika gani. Yanzu ni Umma kaina a ƙulle yake, har ciwo yake min. Meye mafita Umma? Kuma ta ya hakan ya kasance? Ni ma ban sani ba Maryama, ban san ta ya hakan ya kasance ba. Allah Umma, Kabir shi ne rayuwata, idan har na rasa shi mutuwa zan yi. Umma, ko na haukace. Ina matuƙar ƙaunarsa Umma, tunda har suka iya karya asirin jikinsa za su iya raba mu Umma. Hakan ma ba zai taɓa faruwa ba Shalele. Kar ki manta har yanzu ummanki tana raye fa. Ba zan bari ki rasa shi ba, ki saka hakan a ranki. To Umma, amma wallahi ina tsoro. Yawwa, kar ki ji tsoron komi. Ina tare da ke. Maza ki tashi yanzun nan ki koma gidan mijinki. Ki yi iya ƙoƙarinki ki karkato da hankalinsa izuwa gare ki. Na fi son ya kasance a tare da ke, kina ganin duk wani motsinsa. Kar ki samu damuwa kuma kar ki yi kuka, yanzun nan Illela na nufa. Ba zan tsaya komi ba. Dole ne a yau ko gobe na haɗu da Boka Dajjal. Zan samu cikakken bayani game da karya asirin jikinsa da suka yi. Kuma zan saka ya miki sabon aiki a kansa, ba zan dawo miki ba sai da daddaɗan labari. Ba kya tsoron 'yan kidnapping Umma? Kar ki manta hanyar ba ta da kyau. Komi zan iya yi a kanki Shalele. Matuƙar za ki zauna ke ɗaya a gidanki kuma cikin farin ciki, kar ki samu damuwa, mijinki mijin mace ɗaya ne kuma mallakinki ne har abada. Tana kammala faɗin hakan ta nufi ɗakinta ta yafa gyale tare da saka wadataccen kuɗi a cikin jakarta. Ta ɗauki muƙullin mota ta fito. A gaban idanuwan Maryama ta fita daga gidan. Maryama na yi mata Allah ya tsare. Bayan fitar mahaifiyarta da kusan minti 30 ita ma ta fito daga gidan cikin shirinta. Ta tari Napep sai Runjin Sambo gidan su Kabir. Maganar tata ce ta maƙale a lokacin da idanuwanta suka yi tozali da ahalin Kabir waɗanda suka faka da mota. Su kuma waɗannan gayyar tsiyar me ya kawo su a nan? Karima, wuce mu tafi. Ba don ta so ba ta bi bayan Abban Ramlat, a ranta tana tunanin abin da ya kawo su wannan gidan. Sannan ita ma meye dalilin da ya sa Abban Ramlat ya kawo ta. Da sallama suka shiga cikin gidan. Ba kowa a tsakar gidan, ɗakin Baffa suka shiga bayan Baffa ya musu izinin hakan. Gaisawa Baffa ke yi da Abban Ramlat yayin da aka shiga kallon kallo tsakanin Inna Saude da Karima, kowa da abin da yake cikin zuciyarsa. Fita Abban Ramlat ya yi domin ya shigo da su Alhaji Sa'id. Sannunki Karima. Ni na gaishe ki tunda ke ba za ki iya gaida ni ba. Ba haka ba ne yaya. Ba haka ba ne yaya, ina kwana? Lafiya ƙalau, kin tashi lafiya? Lafiya ƙalau wallahi, masha Allah. Ki ɗauki tabarmin nan ki shimfiɗa su a waje. Ɗaukar tabarmin Inna Saude ta yi kafin Mama Karima ta ɗauka ta je ta shimfiɗa su. Da kallo Mama Karima ta bi ta tana taɓe baki tare da biyo bayan Baffa suka fito wajen. Ku nemi guri ku zauna, Baffa ya faɗa yana zaunawa a ƙasa. Ba tare da jayayya ba suka yi kamar yadda ya ce, zaman su ke da wuya su Umma suka shigo gidan. Gaggaisawa suka yi, aka buɗe taro da addu'a, sannan aka fara abin da ya tara mutane a gurin. Dalla-dalla aka fayyace wa Baffa duk abin da ya faru tun daga kai Kabir gurin magani da Saude ta taimaka musu suka yi da kuma lalurar da ke damun shi Kabir ɗin, har ƙaryar da Saude ta masa na cewar Aliya ta mutu. Shiru duk aka yi ana sauraron su yayin da Mama Karima mamakin Inna Saude ya ƙara cika ta. Wato har alaƙarta da waɗannan mutanen ta kai haka? Abban Kabir ya ce, ina mai matuƙar ba ku haƙuri a kan abin da Kabir ya aikata. Na san sam bai kyauta ba, kuma abin da ya aikata bai dace ba, amma laifinmu ne da ba mu dakatar da shi ba. Sam da ya yi mana maganar ba mu ɗauka da gaske yake ba, shi ya sa muka saka mishi ido har hakan ta kai ga faruwa, amma don Allah ku masa afuwa. A cikin rashin sani ne ya aikata hakan. Yaya Asiya ta karɓa da cewa duk abin da Sa'id ya faɗa haka zancen yake, sam ko kaɗan ba hannun Saude a kan wannan al'amarin. Sam ita bata ma san hakan ta faru ba. Ta yi wa Kabir ƙaryar Aliya ta mutu ne saboda ta ceto sa daga cikin mummunan halin da yake ciki a wannan lokacin. Ta masa wannan ƙaryar ne domin ya cire Aliya a cikin zuciyarsa, ya cire muradi da burin mallakarta da yake. Mallakarta da yake, ya karɓi wacce muka aura masa. Don Allah ina mai baka haƙuri a madadinta idan har hakan da ta yi ya sosa ranka. Batun zuwa kotu kuma, idan har hakan kuka fi buƙata, shi kenan sai a je can ɗin. Allah ya sa hakan shi ne ya fi zama alkhairi, amma Don Allah a yi wa Saude gafara bisa kuskuren da kuke ganin ta aikata, wannan shi ne roƙonmu. Ummu ma da ta yi magana haƙuri ne ta ba wa Baffa da Karima tare da nema wa Saude afuwa. Ko kaɗan Baffa bai nuna wani abu a fuskarsa ba kuma ya karɓi uzurinsu da suka bayar. Ya kuma ce ba komi, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sannan maganar kotu kar su damu, ba sai an je can ba. Dama bai san da hakan ba, da ba za a kai ma maganar kotu ba. Yanzun za su je can shi da ita Karimar da mijin nata a janye ƙarar. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi wa su Ummu ba. Duk yanda suke hasashen abin da yanda suke ɗaukar lamarin sai suka ga ya zo musu da saɓani. Sam ba su yi zaton abin ya zo da sauƙi har haka ba. Tabbas ba abin da za su yi wa mahaifin Aliya face godiya, domin da a ce ba ya nan ko ba shi da sauƙin kai irin hakan da ba su san yadda lamarin zai kasance ba. Mazan ne suka fara fita waje aka bar matan a gida. Haƙuri Ummu ta ba wa Saude tare kuma da godiyar bayyana wa Kabir da ta yi cewar sun masa aure. Ba ma kan wannan kaɗai ba, har da abubuwan taimakon da ta musu bayan wannan. Dakatar da ita Saude ta yi, da kin bar wahalar da kanki gurin yi min godiya Aisha, domin ba na buƙatar hakan, kamar yadda kika kore ni a gidanki kika ce na daina zuwa, don Allah ni ma ba na buƙatar sake ganin ki a gidana. Na gode da taimako da kuma haɗin kai da kika ba ni. Ki sani Saude ba ta abu haka kawai, komai kika ga ta yi tabbas abin da zai amfane ta ne, don haka duk abin da kika ga na yi kaina na yi wa. Duka kallonta suke tunda ta fara magana yayin da Mama Karima ta kawar da kanta. Cikin fuskar mamaki Ummu ta ce, ban fahimce ki ba. Ki fahimta ko kar ki fahimta wannan ba abin da ya damu Saude ba ne. Ke kanki ba ki yi mamakin me yasa na liƙe muku ba ne? Me yasa na dage kan auren Mai Tsada da Kabiru? Me yasa nake taimakon ku duk da cewar kun hana auren ya kasance? Kuma hakan ya zama mummunan tabo a gare mu tare da ɓacin suna? Me yasa na kasa nisanta kaina da ahalinku? Duk ba kwa buƙatar hakan. Duk ba ku yi wannan tunanin ba? Wannan karon har Mama Karima sai da ta mayar da hankalinta ga abin da Inna Saude ke faɗa. Murmushi Saude ta yi sannan ta ce, na san cewa ina ra'ayin Kabiru tun farko, domin ni duk mai bani girma da kyautata min, ma'ana mai bani kuɗi, ina son sa, amma sam ba nagartarsa ko halinsa ya sanya hakan ba. Matarsa ce ta janyo hakan. Matarsa kuma? Ƙwarai kuwa. Wai har ni za ta zo ta yi wa barazana a cikin gida? Ni take wa gargaɗi tare kuma da kashedi? Maryama ɗin ƙwarai kuwa. Ni da Mai Tsada wai take cewa kar mu bari a yi kuskuren ɗaura auren, idan ba haka ba baiwa sai ta fi Aliya daraja da ‘yanci a cikin gidan. Wai ni Saude ni take wa kashedi. Da na nuna mata bata isa ba, na ƙalubalance ta, sai ta ce mu zuba mu gani, abin da bata sani ba. Ko kaɗan ba soyayyar mijinta a zuciyar Mai Tsada. Ko me take tana yin sa ne a domin ni, kuma tsagerancin da ta nuna shi ya sa na ƙara saka lamarin auren a raina fiye da ƙima, domin ina son a ƙalubalance ni ga abu. Shi ne fa ta je ta yi duk abin da ta yi a kan ɗanku. Da yake ba shi da dagiya da addu'a kuma ba ku nema masa tsarin jikin shi ba, ta ci nasara a kansa har auren ya dakata. Domin dai ta san ni da Mai Tsada mun fi ƙarfinta, ba abin da za ta iya a kanmu. Bayan ta ci nasarar wargaza auren shi ne ta je har asibiti ta ci min mutunci iya son ranta, wai ita ta fi ƙarfin kishiya. Ta ƙarasa tana sheƙewa da dariya sannan ta ci gaba da cewa, ni kuma tun daga ranar na ɗau alwashin sai na karya alƙadarin da suke taƙama da shi ita da uwar tata. Na binciko tarihinsu gaba ɗaya, na ƙudurta a raina sai na karya jiji da kan da suke a kan sun fi ƙarfin kishiya. Na ɗau alƙawarin ko ma meye zan yi sai na tabbatar da an yi wa Maryama kishiya. Auren da ta hana wanzuwarsa sai na sake wanzar da shi. Na ci alwashin sai Kabiru ya auri Mai Tsada alo tsiya alo danja, amma hakan sam bai kasance ba, ƙarshe ma aka ɗauke Aliya daga wannan garin. Ke kuma Aisha kika ce a bar zancen auren kawai tunda dangin yarinyar ba sa so. Na ji haushin hakan sosai. Na shiga damuwa mara iyaka saboda sam ba na barin bashi ko kaɗan. Duk wanda ya min sai na rama, matuƙar na saka abu a gaba sai na ga ƙarshensa.
Amma sai Allah ya fito min da wata sabuwar hanya ba tare da na wahala ba. Ba kuma da sani na ko yunƙuri na ba. Sai labari na samu wai an ɗaura wa Kabiru aure da tsohuwar budurwarsa, kuma a ranar dai da ya fasa auren mai tsada. Hakan ke nuna na yi nasarar asararriyar matarsa da ta faɗi. Tun daga nan na ɗaura alhakin tabbatar da auren a kaina. Na yi yawo, na yi ƙarairaki da dama har na samu na shawo kan Asma'un da kuma Kabiru. Ko yanzun na san na yi wa Maryama illar da har abada ba za ta goge ba a rayuwarta. Da labarinta, na cika duk alƙawarurrukan da kuma alwashin da na ɗaukar wa kaina. Ko yanzun na nuna mata ba a haɗa rigima da ni a yi nasara. Kin ga kuwa dole na gode miki da haɗin kan da kika bani har na kammala aikina. Ko ma meye zai faru ko ya biyo baya, Saude ba ta da na sani akan hakan domin na kammala aikin da na saka a gabana. Kar ki ɗauka duk abin da na yi na yi ne a saboda ku. Kuma a yanzun ba wata alaƙa da ta rage a tsakaninmu. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Mama Al'amin.